General Tchiani ya tura tawaga ta musamman zuwa Libya domin zuwa su tabbatar da abin da ake gaya masu akan mutanensu da ake kamawa a ƙasar ta Libya. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wani kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. General Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya tura da dakaru wajen ganin cewa a je a gano menene abin da yake aukuwa a cikin ƙasar ta Libya. Duba da irin bayanan da suke zuwa akan cewa hakika ƙasar ta Libya tana kama 'yan ƙasar Nijar haɗe da basu wani tsatsauran hukunci a gidan kasan da yake na ƙasar Libya, wanda yanzu haka shi kansa mai girma shugaban ƙasar Nijar ɗin, General Abdulrahman Tchiani, ya tura da tawaga ta musamman wajen ganin cewa a je a duba halin da suka shiga 'yan ƙasar nashi na Nijar waɗanda ake kamawa ɗin. Wanda lallai babu shakka wannan al'amari ya yi wa mutane daɗi don ganin yanayin yadda shi kansa Tchiani ya ɗau wannan al'amari da muhimmanci, wanda har ta kai ga ya haɗa tawaga ta musamman domin zuwa a je a duba halin da su kansu 'yan ƙasar nashi suke ciki, wanda kuma aka sa aka samu tarfa ta musamman a wajen shugabannin ƙasar na Libya, wanda suka nuna tarfa ta musamman ga su wakilan ƙasar Nijar ɗin da aka aika, wanda sai ake ganin cewa da a ce su kansu 'yan gidan yarin da suke a kakkame waɗanda ƙasar Libya ta kama za su yi amfani da wannan daman wajen nuna cewa a kawo wa Tchianin saƙo akan cewa ya taimaka ya samo wata hanya ko wata mafita da za ta zo ta fitar da su daga cikin ƙasar a ta ita kanta Libya. Idan dai har abubuwan da suke faɗa na gaskiya ne akan cewa sun gaji da zaman ƙasar ta Libya, suna so su bar ƙasar ne ta Libya baki ɗaya. To wannan ita ce dama ta musamman ta yanayin yadda aka samu aka yi sa'a aka yi haka aka tura musu da su kansu jami'an waɗanda ake ganin cewa dakaru ne na musamman. Haka zalika bayan dakaru ne ta musamman, tawaga ce ta musamman wacce take duba irin waɗannan matsalolin na ƙasashe tsakanin ƙasar Nijar da ƙasashe. Wannan dai al'amari ya yi matuƙar yi wa mutane daɗi ta yadda Tchianin ya ɗau al'amarin mutane a matsayin al'amarinsa. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.